Kasance da Zinatuddin TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. Ubangiji ya ara mana dama yau Alhamis 16 ga watan Disamba shekara 2021 domin ci gaba da kuma ɗorawa wurin da muka tsaya a zama da ya gabata. Zamanmu da ya gabata mun kwanta mun kwana da bashin magana, wato warware ko sharhi akan kalmomin ƙarshe na Maulanmu Amirul Jaishi, Allah ya ƙara mashi rahama, da ya yi magana akan wato abin da muke gani yanzu yake faruwa a wannan gari namu na Kano, kuma a iya cewa yana ishara ga baki ɗayan arewar dangane da addini. Amirul Jeshi ya ce abubuwan da aka bibbinne aka tafi aka bari ne. Shi ya ce kuma ya cika da cewa Allah ya sani shi alkhairi ya binne. Wato yana nufin abubuwan da aka tafi aka bibbinne ɗin nan, wato muna magana ne in ba a manta ba akan wato su mutanen da suke maja ɓangaren 'yan uwanmu Tijanawa, a kansu ne wancan zaman muka ƙara bayanai domin fito da haƙiƙanin maja ayyukanta wato na shekaru kamar 50 zuwa 60 baya. To shine na ja hankalin 'yan uwa, kalamai fa da muke ji ba ma'anarsu mu ji mu yi girgiza, mu yi mamaki, mu yi tafi ko mu yi tagumi ba. Na yi magana a kan allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, na kuma yi magana akan faɗin Ubangiji a mathalul lazina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himar yahmilu al-asfar. Duka na nuna wannan, wato su muminai su ne waɗanda suke sauraron bayanai, suke sauraron magana, wa yattabi'una ahsanaha, suna bibiyar wadda take mafi inganci, mafi tsada a cikin kalmomin. Mafi inganci, mafi tsada shine abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-hikmatu da'alatul mu'min aina ma wajadaha hazaha. Shi ilimi wato kamar ɓataccen raƙumin mutum ne. Idan raƙumin mutum ya ɓata, duk inda ya ga raƙuminsa zai kama abinsa. To haka shi ilimi yake, duk daga inda ilimi ya fito, kar ka duba ina ya fito, duba ilimin kawai ka karɓe shi. To shine na ja hankalin yan uwa kan mu zamto abinda Ubangiji yake faɗa, waɗanda suke bibiyar kalmomi suna cire mafi alkhairinta, wato suna bibiya, suna aiki da abin da ya dace ya waje ba a yi aiki da shi, su watsar da abin da ya kamata a watsar da shi. Kar kuma su zama matsalul himar ɗin da ake cewa a ɗora wa raƙumi Laftu na littafa kaga ba zai amfani shi da komai ba, don babu ranar da raƙumi zai buɗe littafi ya karanta shi. To irin waɗannan kalamai da muke ji daga bayan Allah, kamar kalaman da aka sanya mana na Amirul Jeshi, muka je ne mana bayanin maja ta jiya. Tsirara ta fito da majan ga mai hankali ya fahimta cewa ashe wannan tsohuwar banza ce ta maja ɗin nan. Ta daɗe tana yi wa manzon Allah abin da take yi masa a yau a wannan birni namu na Kano, kuma ya zama matsalar Najeriya ko ta duniya baki ɗaya. Amirul Jeshi ya fito da wannan magana, kuma shi yasa da na yi wani zama na roƙa na ce ‘yan uwa su sanya saboda duniya ta ji. To hikimar duniyan ta ji shine, wato daman na yi wa duniya alkawari ai cewa zan tabbatar mata da cewa maja ba budurwa ba ce, ba yarinya ba ce, tsohuwa ce. Kusan ba na jin yanzu akwai wani wanda yake da rai a cikin wannan gari namu na Kano, ko a cikin wannan nahiya tamu ta Arewa, ko a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, zai wahala ka samu sa'anta. Ta daɗe tana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin da ya kawo wannan abin da take yi masa yau a rigar Malam Abdul Jabbari. To hikimar cewa a sawa mutane wannan magana kenan, to ba su saurara ba, su dinga sauraro na hankali da ƙulla A da B, C da D, domin su tayar masa da wani abin da yake so na jawabi ko na tarihi ko na ilimi. To a ƙarshen wannan bayani da Malam Kabara yayi na aminansa shehunan ɗariƙar Tijaniya na jiya, irin abin da suka yi masa wanda wato a ƙa'ida ta rayuwa za ka yi mamaki, wato ko ɗan giya ko meye dai, wato irin gamayya ta miyagun mutane munana, zai wahala munanan mutane masu miyagun ayyuka sai su haɗa kalma akan lamari guda ɗaya a alkawari a kansa, bayan wani lokaci wasu ɓangare su juya baya su warware wannan magana. Ko mutanen banza ba sa yin haka. Ballantana shehu na musulunci, wasunsu mahaddata alƙur'ani, wanda su a ƙa'idar mu mata mu Tijjani har gori muke wa mutane cewa ba mahaddata ƙur'ani ba ne. To ga ƙur'anin an haddace, gashi kuma mutamakkinai ne cikin sufanci, shehunnai ne ake kiransa cikin sufanci, su ne waɗanda suka yi abin da manzon Allah yake faɗa, la yadkhulul jannata qattatun, mai fuska biyu baya shiga aljannar Ubangiji. Sun yi magana da Amirul Jaishi, an je wurin gwamnati an kai kuka a yi wa tufkar Abubakar Gumi hanci na zagin bayan Allah, na zagin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Malam Kabara ba zuwa yayi yake yin magana akan ana zagin wani daga cikin iyaye ko kakannin Malam Kabara ba. A ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da jikokinsa mafiya nagarta, Shehu Abdul Qadir da Shehu Ahmad Tijani. Amma shehun nan Tijaniya, bayan an je gwamnati ta ce a dawo gobe a ga gwamna, bai fi awa ɗaya ba ko biyu ko uku suka juyo suka gaya gwamnati su babu ruwansu, ma'ana babu ruwansu da zuwa a tsaye da mai zagin manzon Allah da yi masa wato da taka masa burki, su babu ruwansu. Mai zagin manzon Allah nan Malam Kabare ne ya ce a zo a yi masa magana, ya ce a zo a taka masa birki, su ba su ba ne, ba matsalarsu ba ce wannan, don wannan babu ruwansu. To shi ne a cikin maganar nake cewa malam ya cika da kalmar cewa abin da muke gani yanzu yana faruwa na yaduwar wa koko dai malam kawai ya ce abin da muke ganin nan yau Abubuwan da aka tafi aka bubbinne ne. Mai hankali shine yake duba abubuwan da ke faruwa ɗin. Ne kuma dama na gaya muku, wanda ya san Kano a jiya zai gane mai Malam Kabara yake faɗa in ya dubi matsayinta a yau. Kamar wannan hali da muke ciki ne yau, misali zan bayar. Yanzu kamar shi Bukari Mika'ilu, wanda in mutum yana da hankali ya ɗauki wato waɗanda suka zamananci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga cikin kafirai irin su Abu Jahil da Abu Lahabin, wadda Ubangiji ya tabbatar da taɓewarsa da matarsa, a cikin munafukai irin su Mutibu ɗan Kushair, irin su shi Abdullahi ɗan Salul da suka fi shahara, har su zo Huwaisara. To ka ɗauki wannan jam'in ka karanta abubuwan da suka yi wa manzon Allah, suka yi wa musulunci, kamar shi Abdullahi ɗan Salul. Ka duba abubuwan da ya yi har cikin iyalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙare wannan, dube shi ɗaya bayan ɗaya, ka dubi tarihinsa. Ka dubi tarihin abin da sauran da na ambata suka yi wa manzon Allah ko suka yi wa musulunci. Ɗauko kuma ka gangaro ka biyo ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ka dinga auna ayyukan da nassosi da hankali da tarihi. Ka zo ka warware abin da Bakari Mika'ilin nan ya yi na ɗaukan kalaman Malam Abdul Jabbari da ya ciro daga cikin hadisai waɗanda suka rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka mai da shi ba matsayin annabi ba, ba ma matsayin salihi ba, ba ma matsayin mutum managarci ba, kai ba ma matsayin ɗan adam ba. Dan in ka duba hadisan abin da suka mai da manzon Allah kenan. Malam Abdul Jabbar ya ɗau lokacinsa yana ba da misalai cewa muminai ku tara hankalinku ku fahimci waɗannan kalmomin ba manzon Allah ne ya faɗe su ba. Waɗannan kalmomin ba a yi su ba, kaza da kaza da aka faɗa bai faru ba. Manzon Allah na zuwa gidan wata mata, mijinta baya nan, ta yi masa girki, ya tada ƙafa, ya tada kai da cinyarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ɗan tasha ba zai wannan ba, ya ma'aikin Allah zai aikata wannan? Ku tara hankalinku gane a rusa wannan hadisi, a shafe shi, ba hadisin annabi ba ne, a shafe shi ba gaskiya ba ne, a tsaye da wato mu dubi karam wa'innaka la'ala khuluqin azim da Ubangiji, rigar da Ubangiji ya sanya wa manzansa, mu sanya masa wannan rigar, ba shi ma'aikin Allah ba, bai gari cikin wato al'ummarsa wanda ke bai garin musulmi ba zai aikata wannan ba, bai garin musulmi ba zai aikata wannan ba. Abin da Malam Abdul Jabbari yake ƙoƙarin yi kenan, ya jawo hadisan, ya jawo wani hadisi ɗaya, ya karanta wani hadisi ɗaya, biyu, uku, wanda yake warware wannan ɗin, wanda ya tuɓe wa manzon Allah rigar insaniya kamila da rigar annabta da rigar mutunci. Sai Alan Abdul Jabbari ya karanto wasu hadisan da suka ƙabalanci wannan, waɗanda suke tabbatarwa da manzon Allah rigunansa na mutunci, rigunansa na annabta da rigunansa na kamala, kasancewarsa akmalun nasi sallallahu alaihi wasallam. Bakari Mika'il ya zauna ya ɗauki lokacinsa da mutanensa da barista Hashimu yake faɗa, abokan yinsa waɗancan to daman su ba a yin maganar su, sai ya zamto shi ya zamto izin ba sa shiga haka mai yadda na faɗa a baya, shi ne wanda ya wuce gaba. Abinda Malam Abdul Jabbar nan yake yi na tabbatar da annabta, tabbatar da insaniya, tabbatar da mutunci, tabbatar da dukkan abu riga da Ubangiji ya sanya wa mafi girma, mafi tsada, mafi daraja, mafi kusanci annaba a cikin annabta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Malam Abdul Jabbar na mai da wannan rigar, yana kuma yana yayyaga rigunan da aka ɗinka Don zubar da mutuncin manzon Allah da zub da annabtarsa, wanda zub da annabtar nan na nufin share addinin musulunci baki ɗayansa. Bakari Mika'ilu iliminsa, hankalinsa, imaninsa shine tabbatar da yaga rigar manzon Allah, hadisan nan da suka yaga wa manzon Allah rigar annabta, suka yaga wa manzon Allah rigar salaha, suka yaga wa manzon Allah rigar insaniya kamila ma. Shi Bakar Mika'ilu yana tabbatar da waɗannan hadisan su ne ingatattu, su ya kamata a bari. Abdul Jabbari abin da yake yi shine kaza. Wato mutum ya tara hankali ya dinga yi wa aikin Bakari Mika'ilu ɗai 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 ɗai, zai ga waɗancan wanda suka yaƙi manzon Allah nan a baya, wallahi lazimu Bakari Mika'ilu ya yi aiki mafi munin nasu. Mai hankali zai gane wannan, domin duk aikin da Abdullahi ɗan Salulu ya yi, daga ƙarshe dai manzon Allah ya cika saƙonsa. Duk aikin da su Abu Lahabin suka yi, daga ƙarshe manzon Allah ya rusa su, ya cika aikinsa. Sai bayan aikin ya cika, ya kai shekarun da ya kawo wannan yau, shine Bakar Mika'il kuma yake amshi irin nasa ilimin, irin nasa fahimtar, irin nasa imanin, rusa wannan abin da manzon Allah ya yi da tabbatar da abin da waɗancan maƙiyan suka yi. Wannan shine abin da Bakar Mika'ilu ya yi. Idan mai hankali ya duba zai ga babu wani wanda zai iya auna aikin munafukan farko da kafiran farko da abin da Bakar Mika'ilu ya yi, ya ninka nasu. Don haka da ayoyi Ubangiji bai ɗauke su ba, da sunayen Bakar Mika'ilu a cikin Alkur'ani wallahi sun fifici yawan kalmomi da aka ambaci Fir'auna a ciki. Ballantana su banza irin su Abdullahi ɗan Salul. To hikimar ƙulla wannan magana da magana Aminu Jaishi da yake cewa abubuwan da aka binne aka bari shine, misali na ce wanda ya dubi Kano shekara 30 kawai, karkai nisa, a shekara 30 zuwa 35 ɗin nan ne muke tsalle muke rawa. Bashiru ɗan Dago, Allah ya sa yana da rai. Idan Bashir ɗan Dago na da rai, to ban san irin kukan da yake yi yau ba. Shi yake ɗaukan mukabbara, wato amsa kuwa, yana mana kururuwa, Kano gari na masoyanka. Muna tsalle muna juyi, har ya kai ga wurin da yake cewa in baƙo ya shigo Kano sai ya ce Kano aka haife ka, saboda gwarazan masoya manzon Allah wanda lungu-lungu ba sa bacci a lokacin da Bashir ɗin nan yake wannan magana. Duk daren duniya ba za ka ji lasfika biyu, uku, huɗu inda ake kwanan da La'ilul Khairati. Lungu-lungu samari yara ƙanana ba sa bacci lungu-lungu, daga halarar Dala'ilu wannan zuwa halarar Dala'ilu wannan, daga halarar Bandiri wannan zuwa halarar Bandiri wannan, daga halarar Ushaq wannan zuwa halarar Ushaq wannan, daga halarar Khudamun Nabi wannan. Haka Kano take a lokacin nan. Yau Kano ita ce ta zama yadda take nan. To idan da Bashir yana da rai, ban sani ba dan rabona da shi tafiyar ta daɗe. To ban san irin kukan da yake ba in ya dubi Kano a yau. To Bashir, kamar Ibrahim Kaulahi, kamar shi Sirajo Bebeji Gogori, waɗannan su za su fi fahimtar me nake faɗa, dan su ne abokan ihtikaki waɗanda aka yi wato musharaka da su cikin hidimar manzon Allah a waɗancan shekaru. Su sun san yadda Kano take. To in ka dubi Kano a yau, sai ka duba abin da Malam Kabara yake faɗa. To hikimar sawo maganar Bakar Mika'ilu a nan shine yadda in ka dubi Kano ka san girmanta, ka san yadda take a jiya, yau ka dube ta yadda Allah ya maida ita, kai da gani ka san Allah ya cire hannunsa a cikinta. Kuma kowane ɓangare ka ɗauka. To ɓangaren da zan ɗauka shine ɓangaren da Bakar Mika'ilu, domin an ce da ni shi limami ne a masallacin Juma'a kuma a Kantin Kwari. To Kantin Kwari ai Idan ka dube ta, ina haɗu da aminai guda biyu waɗanda suka ce yanzu su sun daina, wato suna neman wata hanyar rayuwar ne, wanda ni a sani na tun muna yara suke Kantin Kwari, wanda ya kamata yanzu a ce su ne jigajigai mafiya arziki, mafiya wato faɗin arziki a cikin 'yan kasuwan Kantin Kwari. Amma na gansu in ka ba su sadaka za su karɓa, saboda kasuwancin ya lalace. Kuma ni na san a cikinsu wanda a lokacin baki da baki, baki da baki, kuma ba wani shekaru mai yawa ba, shekarar nan ina ga 2010, wato shekara ta 2010 nan ne, baki da baki yake gaya min yana da jari na naira miliyan 500. Baki da baki muna hira da shi. Na zo Kantin Kwari din ina neman zan sai dara, muka haɗu da shi, na ɗauke shi muka je gidana muka zauna, baki da baki yake gaya min shi da ƙaninsa Aliyu sun mallaki abin da jarinsu ya kai miliyan 500 biyar, suna zirga-zirgar zuwa Dubai. Amma shekara ta 2019 na ziyarce shi, na je gidansa, wallahi azimi in ka bashi sadaka zai karɓa. Kuma yana gaya min a lokacin nan yanzu wanka yake so ya yi, ya yi magana da wani mai aikin kamfani, za a saman masa aikin kamfani. Kuma daga secondary school Kano Community ya bari, saboda haka aikin da za a nema mashi babu mamaki ya girma albashin 30,000 ne ko 25 a wata, wanda ya mallaki jarin miliyan 500. To ai ba sai an ce maka albarka ta cire a wannan kasuwa ba, kuma duk ɗan kasuwa kuka yake yi. Banda wannan, Allah ya ɗauko wani mutum sunansa wai shi bacca ne ɗan Cana, ya zamto yanzu daga kilomita wurin 100,000, 5,000 ko 10,000 ya zo yanzu shi yake mallake da kasuwar. Duk wanda yake ɗan Kano ko yake ɗan Arewa ko yake ɗan Najeriya a cikin kasuwar yanzu almajiri ne su yake rakawa. Ai babu yadda za a ce akwai albarka a cikin wannan, babu dama, ba yadda za a ce Allah bai cire albarka ba. To abubuwa guda biyu nake so in faɗa a nan, duka ƙulli akan maganar Maulanmu Amirul Jaishi. Wancan aboki nawa da yake gaya min kasuwar Kwari ta lalace, kasuwar Kwari ta lalace, sai ina ba shi wani labari. Kuma wallahi labarin nan abun mamaki, yau muna Alhamis ko? To shekaran jiya Talata 14 ga watan Disamba shekara ta 2021 nan, ran Talata shekaran jiya nan, ina airport na Yawunde Kamaru, don bana Najeriya. Ina airport na Yawunde, muna hanyar dawowa Kalaba. Muna airport a Yawunde. Wani Bafulatani yana mayar mun da halin da ake ciki a Najeriya cewa Allah ya watsar da mu, ya juya mana baya. In ji wani malamin ku shine ya ɗauko wani karatu na wannan mutum da ake ce masa Bello Yabo, yana ba da misali yadda aka yi a Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa, Allah ya mai da shi makaho, ya mai da shi kurma, ya mai da shi bebe, ya mai da shi banzan da yake a yanzu hakan nan. Karatun da Bellon nan yake yi shine abin da nake faɗa da su, yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanu. Abin da yake faɗan nan gaskiya yake faɗa, cewa lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, sai aka je domin tabbatar da tsarin taimakon da ake bayarwa, abin da ake kiran shi subsidy, cikin wato abin da alhazai suke biya su tafi aikin hajji. Gwamnatin tarayya tun da aka gina ƙasar, su alhazai na biyan kamar kashi 70 ne, gwamnatin tarayya kuma tana tallafa musu da kashi 30. Wato idan kuɗin kujera ya zamto naira 100,000 ne, To shi alhaji zai biya naira 60,000 zuwa 70,000, gwamnatin tarayya za ta tallafa masa da 30,000. Haka ake yi tun da aka yi ƙasar, haka ake yin ta. A zamaninsa da aka kai masa wannan magana, shi Bello Yabon ya ce ya yi amfani da wata kalmar Turanci, ya ce shi ba zai ba da tallafin aikin hajji ba saboda is unconstitutional, is illegal, is unlawful. Wato ya saba wa doka, ya saba wa tsarin mulki, ba daidai ba ne. To shine shi Bello Yabon nan yake ba da misali cewa kamar kai ne mutum ya ce baya ƙaunar ka, baya yi da kai, to bai halatta kai ma ka juya baya ka ce ba ruwanka da shi, kai ma ba ka yi da shi ba. Duk ɗan adam da ka gwada masa ba ruwanka da shi, ba ka yi da shi, insha Allahu zai gwada maka shi ma ba ruwan shi da kai, baya yi da kai. Shine Bello ya yake cewa to ya kuma ga Ubangiji? Aikin Ubangiji ne Buhari ya ce ba ruwansa da shi, ya cire hannunsa. To ta yaya Allah ba zai cire hannunsa akan aikin Buhari ba? Shi ne ke ba da wannan misali. Shekaran jiya nan a airport na Yawunde, na hanyar dawowa ake samun wannan jawabi din. To ya yi daidai da abin da na gaya wa amini na wanda na same shi ya shekara ba tafi 10 ba baya, yana ce min yana da jari na miliyan 500. A wannan rana da muka haɗu da shi bai da naira 500, wallahi naira 500 bai da ita. To na tuna masa abubuwa guda huɗu, cewa dole Kantin Kwari ta zama yadda take nan. Alhamdulillah, tare muka yi duk haddar dala'ilu, tare muka yi da shi, yawace yawacen salati a garin nan tare muka yi da shi, dare da rana muna tare da shi, yana daga mafi kusancin aminci tare da ni. Ɗan makwarari ne, baƙadire ne. Shi ne nake tuna masa wasu abubuwan da duka ya san su. Lokacin da nake gaya masa wannan magana, muna tsaye muna shirin sallama, sai ya koma ya zauna, hawaye ya kwaranyo masa saboda ya manta da waɗannan abubuwa, kuma ya manta dole ne Kantin Kwari ta zama inda take nan, Allah ya cire hannunsa a kanta. Cikin abubuwan da na tuna masa shine na ce masa, ka tuna shekara ta 1990, wata mata ta musulma ce aka kwantar da ita a asibitin Mission da ake ce masa Mission, daura da stadium ta Sabon Gari, asibitin ido na Kiristoci ECWA. Matar za a yi mata aikin ido, ta shiga cikin wani mummunan hali, abin ya zama wato spectacular, dukkan wanda yake jihar nan ya ji labari ana neman taimako. A lokacin na naira 300,000 za a yi mata aikin ido, naira 300,000. Lamari ya shiga jarida, ya shiga rediyo, ya shiga talabijin, ana neman agaji. Allah ya ji kan Yahaya Faruku Ceɗi, da shi da wasu aminansa su suka ɗauki gabaran, suka duba ga inda za a samu wannan taimakon. Daga Kantin Kwari suka fara, suna ganin a iyanan lokacin kamar yanzu ne a ce miliyan 3, ana neman naira miliyan 3 na yanzu. Insha Allahu, a yadda Kantin Kwari take a jiya, ai bai dace a ce wata musulma za ta rasa ido, amma idan zai dawo in aka yi aiki na miliyan 3 a ce an shiga Kantin Kwari, gima-giman masu arzikin nan ka fito ba wannan kuɗin ba. To haka Yahaya Faruku Ceɗi suka zaga Kantin Kwari, sati suka yi suna shiga suna bi kanti-kanti, amma daga ƙarshe baki ɗayan Kantin Kwari abin da aka iya samu a wannan lokacin naira 30,000 gaba ɗayan Kantin Kwari. Taimakon a taimaki wacce a taimaki ran wani musulmi yana kwance, naira 30,000 a baki ɗayan Kantin Kwari. Wato misali a yau a ce miliyan 3 ake nema, amma 300,000 baki ɗayan Kantin Kwari aka iya haɗawa, duk masu arzikin, duk wanda suke Kantin Kwari.
Ba za su iya fitarwa. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu fi dunya wal akhirah. Manzon Allah yake gaya mana, ka tuna Allah lokacin da kake da lafiya, Ubangiji zai tuna ka lokacin da baka da lafiya. Wato sanda kake da lafiya ka yi wa Allah hidima, sanda rashin lafiya ta same ka Ubangiji sai ya tallafe ka. Ka tuna Allah lokacin da kake da yalwa, Ubangiji zai tuna ka lokacin da ka shiga kunci. Wato lokacin da kake da wadata, kuɗi a hannu da arziki a hannu, ka hidimtawa Ubangiji. To lokacin da kuma karyaya ta same ka, shi kuma Ubangiji sai ya tallafe ka. Ka kuma tuna Ubangiji lokacin da kake da rai, Ubangiji zai tuna ka lokacin da baka da rai. Wato sanda kake da rai ka yi bautar Allah, rayuwarka ta tafi a cikin Ubangiji, rana alkiyama da kabarinka Ubangiji sai ya tallafe ka. To sai wannan koyarwa manzon Allah ya yi mana. Musulma za ta rasa idanta, amma akwai tabbacin 300,000 a lokacin a kantin kwari, waɗanda za su iya ba da 300,000 uku nan sun fi 300. 300 uku wanda za su iya ba da ita a take, ko kamar a teku ne a ce ka ɗauki kofi ɗaya a kantin kwari, wallahi sun kai 300 ni a lokacin na san su. Amma 30,000 aka samu. Me ya faru daga ƙarshe? Matar nan aka tafi kan aka tafi aka zaga kanin dai 300 ta gagara haɗuwa. Ƙarshe fa matar nan Kiristoci ECWA, wato wakilan, wato mission, wakilan Kiristoci suka je suka yi mata alƙawarin za su biya wannan kuɗi, amma da sharaɗin za ta zama Kirista. Kuma haka aka yi a Kano, suka biya kuɗin ta zama Kirista ɗin. Na ce da shi, ka tuna wannan labarin? Na tuna masa abu huɗu, sai ya jiri yana nema ya ɗauke shi, kuma hawaye yana zuban masa. Ta ya Allah ba zai bar kantin kwari ba ta zama inda take nan? So sun manta, saboda zama da muke yi kara zuba ba ma lissafi a kantin kwari. Abubuwa huɗu da suka faru nan, ni na san cewa za a rana. To abin da yasa na kawo wannan, ina so in kulla da maganar Bakar Mika'ilu, wanda kamata ya yi yanzu a kantin kwarin nan a ce dare da rana an koma wa Allah, don shi daɗin Ubangiji idan ka fahimci ba kai daidai ba ka koma masa, shi ya fi jin daɗi, ya fi gaggawar karɓar ka. Kuma in ya karɓe ka sai ya ninninka maka alkhairin da dama baka da shi. Da zarar ka koma masa, haka Allah yake. Jaraba kuma ka gani. Da zarar ka yi tuntuɓe, ka tuba, ka yadda ka yi laifin, ka kuma koma masa, ka kuma samu ƙarfin zuciyar rabuwa da wannan laifin, Ubangiji zai karɓe ka, kuma wallahi zai maka riga 10 ta arziki fiye da wadda kake cikin ta da. To ashe halin da ya kamata yau kantin kwari ana ɗanɗana musifa, jari na lalacewa, wasu mutane daga wajen ƙasar sun zo sun mallake kasuwar, duk wanda yake cikin gida ya zama ɗan kallo, ya zama mabaraci a ƙasarsa. Allah ya juya maka baya, ka yadda ko baka yadda ba. To ashe wannan lokaci lokaci ne na 100% komawa ga Ubangiji. To na shigo wa kantin kwari wannan ne, maimakon shiga wannan hali na taitayi na komawa ga Ubangiji, sai gashi wani ƙasurgumin maƙiyin Allah, ƙasurgumin maƙiyin manzan Allah, ƙasurgumin maƙiyin musulunci, shine Bakari Mika'ilu, yanzu shine limaminku. Ya bayyana yawa manzan Allah abincin da na faɗa a baya, aikin da ya yi wa manzan Allah na rashin mutunci da zub da mutuncin manzan Allah ya fi wanda Abu Jahil ya yi, ya fi wanda Abu Lahabin ya yi, ya fi wanda Abdullahi ɗan Salul ya yi, ya fi wanda Mu'tibu ɗan Ushairi ya yi.
Ya fi wanda duka waɗannan gumagumai, saboda manzon Allah ya kau da su, ya gina addinin cif cif. Ranar Hajjatul Wada'i ya faɗa, Allah ka yi shaida na cika saƙo. Wannan saƙon da ya cika yau shine Bakar Mika'ilu ya ɗauki takobi yake gunduwa gunduwa da shi. Wannan mutumin, mutanen Kantin Kwari, a tabbatar muku ya yi wa manzon Allah wannan, ya sake zuwa gaban ku ya tsaya zai sallah kuma ku be shi bayan daman ga halin da kuke ciki na fushin Ubangiji. Wani mutum ya yi wa Ubangiji takalar da babu irinta, shine ka taɓa manzon Allah. Babu takalar da za ka yi wa Ubangiji ya yi rugu-rugu ya da kai, ya yi rugu-rugu da ubanka, ya yi rugu-rugu da uwarka, ya yi rugu-rugu da gidanku, ya yi rugu-rugu da ƙasar da kake zaune, kuma lahira na duniyan da ya maka somin taɓi ne. Wannan ma'aikin ya je ya taɓa wanda Allah baya sassaucin an taɓa shi, ya miƙe gaban ku yana sallah ba ɗar kuke bin sa, kuma wai kuna zaton fita daga halin da kuke ciki. Na yi mamaki, na ɗauka daga ran da Hashimu, a barista Hashim ya fasa magana ta tabbata cewa Bakar Mika'ilin nan ne yayi wa manzon Allah wannan da sunan Abdul Jabbar yake ba. Na yi zaton ba za ku sake Kantin Kwari ba, za a sake bari ya taka kafarsa cikin Kantin Kwari ba. To wannan shine abin da Malam Kabara yake faɗa mana. Mu haɗa waɗannan maganganu magani haka duka ɓangarorin kanan yake. Shine abin da Malam Kabara yake gaya mana a can, cewa abubuwan da aka tafi aka bubbune yau a Kano ne. Kano ita ce yau aka samu wani mai fikira, mai hibra, mai himma, mai tunani da zai ɗau lokaci ya daddatse maganganun da aka wanke manzon Allah, ya daddatse ya ci mutuncin wanda ya daddatse, yake kokawar fito da martaban manzon Allah da tsaye da mutuncin manzon Allah. Aka samu wani gwarzo haziki yana daga-daga da wannan mutumin, yana daga-daga da mutuncin manzon Allah. A Kano aka samu wannan. Kamar yadda na faɗa, 'yan uwa da aka yi itikaki da su cikin hidimar manzon Allah daga shekara ta 1988 zuwa baya za su yi mamaki Kano ce ta zama haka. Irin su wane ne, irin su Malam Ahmadu shugaban Hudamu, irin su Malam Mahamudu Mai Gora na Ushaku, irin su Rufai Ayagi, wallahi sun yi arziki domin sun bar Kano, sun sallami duniya lokacin Kano ba ta zama inda take nan ɗauke da gumaguman makiya manzon Allah ba, tatattu gumagumai na makiya manzon Allah ba. To abin da nake faɗa, wannan kalmomi duka ina muku fashi ne a cikin kalmar Malam Kabara. Abin da muke ganin nan, abubuwan da aka bubbinne aka tafi aka bari ne. Ni kuma in ji Malam Kabara, Allah ya san alkhairi na bunne. To wannan bayani da nake yi, na so ‘yan uwa Tijjanawa su sani. Wannan magana da nake yi, abubuwa guda biyu ne ya fito da ita. Na farko, wannan magana fa haka take, muna sane da ita, muna sane da suwaye jagororin namu, muna sane da abin da suka tafi suka bari. Wallahi al'azimi, wallahi al'azimi, wallahi al'azimi, babu wanda ban san tarihinsa ba. Ina sane da abin da suka bari. Dan me? Dan kamar inda nake faɗa kullum, Malam Abdul Jabbar halin da Maja Tijjaniya take masa har yanzu bai kai ɗaya daga goman abin da ta yi mun ba. Kuma duk cikin zamanin ban taɓa ambatan nawa ba. In yi maganan nan ma Allah ne ya tsawaita raina. Saboda ita Maja Tijjaniya abu ɗaya ta iya kawai. In kaga tana tsafi, wato amfani da laƙani wanda har tsafi za a iya yi amma da sunan laƙani ne a raba adadi, to insha Allahu za ka duba za ka ga wani haziƙin mutum ne wanda yake ƙoƙarin yi wa ɗariƙar hidima, yake ƙoƙarin ɗaukaka girma da mutuncin ɗariƙar. Insha Allahu za ka ga an fara raba, za a fara raba abin da suke cewa raba adadi saboda ganin bayansa. Duk tarihinmu haka yake.
Me yasa na buɗe muku da tarihin ubanmu na farko, Malam Muhammadu Salaga? Ku duba tarihin ɗaya bayan ɗaya ku ga yadda ya gama. Malam Abubakar Atiku, ɗariƙar ba ta yi irinsa ba cikin hidimta mata, riƙo da soyayyar Shehu Tijjani da hidimta masa da rubuce-rubuce. Bai gama da daɗi ba, Allah ne ya sa zai gama da rai. Wannan raba laƙanin an yi juyawa gidansa baya, kuma har yau ba a ma'amala da gidansa, a matsayin karkacacce yake, ba Batijjani ne kamili ba, haka yake a idanun kusan kashi 90 na gidajen shehunan Kano da muridan gidan. To haka duk wanda za ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya za ka samu. Duk wani mutumin kirki, mutumin arziki. Ai littafin da kuke cewa kun samu, Tasirin Siyasa a Addini na Auwalu Anwar, ai asalin littafin sunansa Tijjanawa da Tirjanawa. Sharif Ibrahim Sale ne ya ce a mai da shi Tasirin Siyasa a Addini, amma asalin sunan littafin da aka yi shi zafin da shi Tijjanawa da Tirjanawa. Kuma littafin ya fahimci Tijjanawa a kowane zamani kashi ɗaya ne, kashi 9 Turjanawa ne, wato masu shiga rigar ɗariƙar Tijjaniya don gina rayuwarsu kawai, don gina duniyarsu, kuma kowane fajirci za su iya yi. To fito da waɗannan bayanai ba wai don yau muka san su ba, a'a, saboda 'ya'yan wanda suka yi wannan ɗinnan yau sun sami ƙarfin zuciya da sadaukantaka ta su fito su shiga, wato su tabbatar da majar su cikin yaƙar manzon Allah. To yanzu mutum zai zama ɗan zuna in bai shi ma bai wanke ido ya fuskanci waɗannan 'ya'yan iskan ba. To wannan shine dalili da Bature ke faɗa tit for tat. Magana ce ta tit for tat. Tun da har suna da 'ya'ya da muridai waɗanda suke da ƙarfin zuciyar shiga wata gamayya wadda a fili manzon Allah ake yaƙa da ƙoƙarin dole sai an kai shi ƙasa, a bayyane yake Umayyawa ne, tim ne na Umayyawa ke yaƙar Ahlu Baiti Rasulullahi da mai gidan gaba ɗaya. To in aka samu wanda yake da irin wannan ƙarfin zuciyar, to akwai waɗanda Allah ya ba ƙarfin zuciya miliyan sama da shi, saboda su ƙarfin zuciyarsu ma damun bisa gaskiya suke yi, bisa hujja, kuma tare suke da Ubangiji. Wanda su yayansu daman maƙaryata ne, wato kawai sai dai a barka za a shin gashinta. In ka dubi maganar Malam Kabar ka gwamata da hadisin manzon Allah, mai fuska biyu baya shiga aljannar Ubangiji. Iyakar nan zaka cire wa mutum shahuntaka. Mai fuska biyu baya shiga aljannar Ubangiji. Mai asalin masali kuma cewa ce wa rahmatullahi ta'ala amatu kullum rayin imanuhu kazzarrati. Ko da ɗigon imani ɗigo ɗaya ne yana sa mutum aljanna. Bayan ya shiga wuta an wanke shi, an azabtar da shi, za a fito da shi albarkar ɗigon imanin nan a shigar da shi aljanna. Amma manzo Allah ya ce wanda yake mai fuska biyu baya shiga aljannar. To zaka sun ce wannan mutum imani ko zaka dawamar da shi da imani wanda hadisin manzon Allah ya sun ce masa imani, ballantana wai ka ce masa salihi, bare ka ce masa wani shehi. In dai har za a haɗu akan magana guda ɗaya, magana a tanta a haɗu akan magana guda ɗaya, ka tabbatar da cewa kana kan wannan magana, amma a zuciyarka ba ka tare da ita. Shine abin da manzon Allah yake faɗi. Dan da sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, wane ne kattati? Ya ce wanda zai zo wa mutum da fuska daban da abin da yake cikin zuciyarsa daban. Abin da ya zo maka da shi a fuska daban, a harshe daban, abin da yake zuciyarsa daban. Wannan shine kattati, shine zuwa jahaini din. Dan akwai wani hadisin da manzo Allah ya kira shi zuwa jahaini.
To a zauna a matsayinka na shehun musulunci, malamin musulunci, mumini, musuni, a yi magana da kai ga wani mutum fattani ya fito yana ya haike wa iyayen gidanmu Shehu Abdulkadir da Shehu Tijani da mai gidan gaba ɗaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu je mu taka masa burki. Eh, an yadda. Ashe wanda yake faɗan nan ƙarya yake a cikin zuciyarsa, ƙarya yake yi. To ta yaya ne wannan mutum za ka ci gaba da dawwamin masa da rigar sallah? Tuntuni ne da sallaci waɗannan mutanen, ba wai sai da wannan lamari na Abdul Jabbar ba. Tuntuni na sallace su, kuma duk wanda yake jikina ya san wannan. Duk wanda dai yake da intisabin ɗariƙarsa ta Tijaniya da mu yake, ya san mu akan wannan matsayi. Tuntuni muka sallace su. To wannan shine abin da Malam Kabar yake faɗi. Abin da aka tafi aka bubbunne aka bari shi ne abin da yake samun ɗariƙar a yau, yake samun musulunci a yau, yake samun duk harta harkokin rayuwarmu. Ubangiji ya cire hannunsa a ciki. Waɗanda duk suka yi rayuwa yau shekarunsu ya kai 50 a duniya za su fahimci me nake faɗa, domin me? Dan sun san kanan aji a kowane fanni, sun san kanan a janibin ilimi na addini yadda Allah ya mana albarka, sun san kanan a yadda Allah ya mana arziki daman da kasuwanci muka shahara. Duk waɗanda yau suke ƙarajin da sunan 'yan kasuwa ne manya manya manya, ɗaukakar Kano a kasuwanci ne suka zo, dukkansu baƙi ne. Alhaji Sunusi, Alhaji Alhassan Ɗantata, iyayensa sun zo mutanen Siriya ne, baƙi ne. Kano ta yi musu wannan arzikin suka zauna yau suka zama hamshakai. Alhaji Muhammadu Dangote, baban Ali Dangote, mutanen Libya ne, mutanen Kududdufawa da Alfindiki, mutanen Libya ne, baƙi ne. Shaharar kasuwancin Kano ya kawo su. Dukkan waɗannan da kake ji baƙi ne. Shekaran jiya nan suka zo Kano. Girman kasuwancin Kano ne ya kawo su, kuma suka samu sutura suke yau. Har a cikinsu ake cewa akwai wanda ya fi kowa kuɗi yau a Afirka. Kanan ta yi musu wannan arziki. Amma yau babu wani abun da sunansa kasuwanci wanda yake tafiya a Kano, sai dai kawai a ce alhamdulillahi kawai. Sai dai kawai a ce alhamdulillahi. Raba-raba kowa ya karye ya lalace. A gigice kowa ba wanda ya san inda zai sa gaba. Illa iyaka yau mun koma mun zama cibiya na aikata miyagun ayyuka. Nan shine fa abin da Malam Kabar yake faɗa. Abin da aka tafi aka bubbinne yau ya tashi. Wanda yake da littafi na a taron Hilton Hotel bisa wani Tijaniya ma'aunin ilimi, ya ga na yi magana yi cewa al'ummar da take zama lafiya ta samu arziki, ka ji kwanciyar hankali a cikinta. Na faɗa na ce al'ummar da babu ba wahabiya a cikinta. Idan al'umma ta kai mutum miliyan 100 da wahabiya ɗaya a cikinta, wallahi al'azimu ba za ta zauna lafiya ba, wallahi al'azimu ba za ta saka, ba za ta ga arziki ba, wallahi ba za ta ga haske ba, sai na rana. Shi ma hasken ranar dishi dishi za ta dinga ganin shi, in dai da ba wahabiya ɗaya a cikinta. Yau Kano ta kunshe wahabiyawa nawa? Kano ita ce take kunshe da wahabiyawa nawa? Daga Ghana, daga Kwatano, daga Katsina, daga ina ne, daga Daura, kowa ya zo ya yi kwansa ya kyankyashe a Kano, gima-giman makiya manzon Allah wahabiyawa. A gaya min yadda za a gaske. Kuma uwa uba aka samu gwamnati ma wai waɗannan su ne mutane su ta runguma. Me ya kawo wannan aka samu wannan damar? Wancan abu da Malam Kabar ya ce ai aka ƙi aka juya baya, shine ya buɗe ƙofa yau Kano ta zama ka. To babu kuma wani mahalli kamar yadda na faɗa wallahi a duniya duka. Ba ni ba, aini ina cikin taron Mariam Theater a Chicago, wani gini da ake ce masa Mariam Theater na su Louis Farrakhan.
Lokacin muna makaranta, ni na halarci, ni da Allah ji kansa Injiniya Zakar Goza, shi ne ma'abocin zuwa wurin wannan Lahadi Allah ya za a yi wannan taro da ni. Louis Farrakhan suka kira wani Krista, Professor John Esposito, mai littafin Islamic Threats, Reality or a Myth. Na nan ya ba da lecture, yake gaya wa manya-manyan masana da suke cikin tiyatan nan cewa wato a sami abu, wato menene sunan shi, ya yi amfani da kalmar turancin da ya amfani da ita, shine ya ce a sami everlasting peace a duniya shine a yi eliminating Wahhabism. Ko ina a duniya inda ana neman everlasting peace, shine solution din, ya ce shine a total elimination na Wahhabism. Ina ciki, ba ni ba, Kirista ma ya gane zaman lafiya da yalwar duniya, a samu kwanciyar hankali, shine kawar da wahabiyanci. Amma ban so na taɓa wannan ban. Me yasa? Saboda yau nake so in karkare magana akan maja Tijaniya, don zan tsallaka maja Wahabiyawa, nan ne nake son saki linzami a kansu. Misali ne nake bayarwa. To yau sai gashi sheƙa da ake yin kwai na makiya manzan Allah na gungun Wahabiya, yau Kano ta zama haka nan. Yau a Kano ake yin wannan. Shine me? Shine abinda Amirul Jaishi yake faɗa mana, abinda aka tafi aka bubbinne aka bari. To duba da idan ka, wato ina ƙoƙarin karkare wannan magana don ta isa haka, wato ina nuni, ina ishara ga maja Tijaniya. Ina so karkare magana a gurguje. Abubuwan da na bayan na misali a baya sun isa su tabbatar da cewa maja Tijaniya tsohuwa ce, kamar yadda Tijaniya minta ta Wahabiyan take, kamar yadda ɓangaren gwamnati yake, kamar ɓangaren Sokoto. To a fili zan rufe wannan maganar, abin da aka tafi aka bubbinne a fili yake ga mai hankali. Ka duba yau Kano, ka duba waɗannan makarantu na shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne. Buɗe idonka da kyau, ka dubi Kano da kyau. Kai ɗan yau, ba mu da Allah ya mana arziki muka ɗan taɓa jiya ba. Mun taɓa jiya don me? Don Allah ya mana arziki mun ga mazajen jiya da yawa, da yawa, da yawa. Yau daga yaran da suke Ashabul Kahfi da sauran firak na abin nan ɗin, ko Amirul Jeshi ba su sani ba. To mun san shi, mun zauna gaban shi, ya karanta ashfa, ya yi tafsiri, ya yi sallah, mun bi, ya yi kaza, ya yi kaza. Ni da hannuna na kai masa invitation na taron musulunci, ya tako ya zo tare da kankanta ta a lokacin. Kenan na san mazaje. To abin da nake faɗa shine na san gidan shehuwa ne, na san gidan shehuwa ne duk a birnin Kano. To buɗe idon ka, ka dubi maganar Amirul Jaishi yau. Duk gidajen nan yau me suka bari? Malamai masu zama su hidimtawa ilimi, inda ake safa da marwa ake harkokin ilimi, shi suka bari? A'a, duba da hankali. Mu ni da nake magana da wanda suke sa'o'ina da wanda suke ƙasa da ni kaɗan sun san ɗaya daga cikin waɗannan malamai waɗanda suka yi wa Amirul Jeshi abin da suka yi masa ɗinnan na yankan baya, kuma manzon Allah suka yi wa yankan baya ba Amirul Jeshi ba, don ceton manzon Allah ya ce a je a yi, aka yi masa wannan yankan bayan, Allah ya yanke gidajensu. Zan cika kuma za ku ji. Ɗaya daga cikin waɗannan malaman ai ya mutu a shekara ta tsakanin shekara ta 1989 zuwa da 90 zuwa da 91. Sai ku tuna kowaye. Duk wanda yake sa'ana ya san an yi wannan, muna yara wannan shehi ya mutu. Abin da ya ba mutane mamaki shine abin da aka samu cash, kuɗi a gidansa, aka dinga magana a Kano, shine miliyan 30 ta lokacin. Miliyan 30. Kamar a ce maka malami yanzu ya mutu, cash a cikin gida kurum an samu biliyan 1.5, naira biliyan 1.5. Ai ya samu mamaki. Ko ɗan kasuwa ne ko Malami. To ba wannan ne abin mamakin ba. Wannan malamin bai taɓa siyan bulo ɗaya da niyyar a gina masallaci wa Allah ba. Bai taɓa siyan bulo siminti ɗaki, siminti jaka ɗaya da nufin a gina makaranta wa makarantar da za a koyar da addinin Allah ba. Bai taɓa yi ba. Duk waɗannan shehunai da suka rayu da Malam Kabara, babu wanda ya taɓa siyan bulo da kuɗinsa don a yi makaranta, don a yi masallaci, don a yi zawiya, don wani ya tafi Masar ya karatu, don wani muridi ya je wuri kaza ya, ba a taɓa yi ba. To abin da nake so na faɗa, Amirul Jaishi ya bar duniya, ya sallama duniya, me aka samu a gidansa? Ya bar littattafa, ya bar manzon Allah, ya bar gwaraza. Yau a baɗi ke ɗayan Afirka in ka ji an taɓa manzon Allah an mai da martani, abin da Amirul Jaishi ya binne ya bari ne. Yau ga abokan tafiyarsa, in ka ji an taka manzon Allah yau a gidansu ne. Amirul Jaishi ya sai fili da kuɗinsa a yi masallaci, ya sai fili da kuɗinsa an gina masallacin, ya sai fili an gina makaranta, ya gina makaranta da kuɗinsa. Waɗannan abubuwan ya sallami duniya ya bari. Filaye da ya siya da nufin a gina wa Allah makaranta ko a gina wa Allah masallaci. Abin da Amirul Jaishi ya bari kenan. Abin da Amirul Jaishi ya bari, taron littattafan da ya yaƙi, ya san Allah, ya yaƙi shaiɗan, ya raya waɗanda ya raya ɗin nan. Abin da Amirul Jaishi ya bari kenan. Kuma ga halin da ake ciki yau, duk baƙi faɗin Afirka, in ka ji an taɓa manzon Allah an rama, gidan Amirul Jaishi ne, jinin Amirul Jaishi ne. In ka ji yau wato Wahabiya na girgiza, na tsoro, na firgici, harshen gidan Amirul Jaishi ne ya motsa. Shi kaɗai ne gidan da yake girgizawa in yayi magana daga Kano, Musa Alƙasiyuni, Abdul Jabbari, ko shi kansa Bazu yana yin ƙoƙari. In ka ji Saudiya ta girgiza, gidan mulkin Saudiya ya girgiza, gidan Amirul Jaishi ne ya yi magana. Shi yasa yau Saudiya in za ta kashe dola tiriliyan 100 saboda ta ga babu Abdul Jabbari, za ta yi. Ta san kowa ya shi. Ta bi waɗannan tsinannun maciya masu neman abincin da suke cikin Kano, ta fi su sanin waye Abdul Jabbar. To abin da nake faɗa, abin da Amirul Jaishi ya binne kenan ya bari, filaye da ya siyarwa, da makarantu da ya gina wa Allah, da masallatai. Yan uwa, ku tuna wata rana da kuka zarce ni, yan uwa Tijjanawa, kuka zo min akan wata magana. Yau shekara 4 kenan. Kun zo kun same ni a Nasarawa Guest Inn, wato na sauka a Nasarawa Guest Inn. Kuka kawo min wata ƙara ta yan uwan mu Tijjanawa. Na ce muku ku fa duba, na muku ishara, na ce ku duba fa mu yanzu Tijjanawa ba dan arzikin Malam Ishaq Rabi'u ba fa mun kai matsayin da baki ɗayan kanan nan fa duk inda ka ga masallacin Juma'a Tijjaniya na jagorancin ta, to ba nata ba ne, cin arziki ne na mutane ne. Ba mu taɓa gina masallaci ba duk yau nan namu masallaci ɗaya na Juma'a sai Ishaq Rabi'u single handedly. Duk masallacin Juma'a da yake Tijjaniya ce ta gina, to Malam Ishaq ne. Amma banda wannan, duk inda ka ga muna limanci cin arziki ne ginawa kai aka ba Mal Amiru Jeshi masallacin Juma'a a ƙauyuka a wajen Kano ma nawa ya gina. Yau ga 'ya'yansa ba ka iya lissafa inda Abdul Jabbar ya je ya yi masallaci ko ya yi makaranta ko ya yi zawiya, ba ka lissafawa. Abin da Amiru Jeshi ya binne ya bari kenan. 'Ya'yansa masu caran nan sun haɗa wata ƙungiya ta neman kuɗi suna kiranta Maurudul Ahbabi. Zuwa yau je ka ka nuna wani wuri guda ɗaya wanda suka sai bulo a yi wa Allah gini na masallaci ko makaranta. Sai makarantun da bawan Allah Sheikh Haruna Rashid ya gina cikin Kano da wajenta na hadda Alƙur'ani. Bayan yewa fati suka kai Sheikh Haruna Rashid, su 'yan Maurudul Ahbab ɗin su ya ishe wannan. Yana kabari suka kai shi kotu cewa makarantun nasu ne. Saboda me? Saboda yanzu sun zama business center. To abinda Aka bubbunne aka bari da Amiru Jesh ke faɗa kenan, shi kuma ga abin da ya bulle. Wannan magana sai ku yaƙuri, a gaje na dawo daga tafiya cikin asubahin nan, wallahi a gaje, saboda kawai dai na buɗe waya na ga test test test, ana tambaya ko an sake samun latest, wato sabon bayani daga wurina. To tunda yan uwana da shahiya, shi yasa na dan zauna nake yin wannan bayani, sai haƙuri, abun baya ba tsari, ba haka na so na yi shi ba. To amma dai abin da nake faɗa shine ku buɗe idon ku da kyau, ku duba abin da Amiru Jesh ke gaya mana. Wannan shine abin da ya binne ya bari, gashi nan duniya tana gani. Kuma sauran gidajen ku duba ku gani, duk gidan da aka ce na shehin ɗariƙar mu ne cikin waɗancan 'yan maja ɗin, bayan Allah ku duba ku gani, babu gidan ya mutu murs saboda babu kowa a gidan mai harkar ilimi sai mai harkar neman abinci da ilimi. Karatun da ba su zauna sun yi ba, gidan fa ya mutu. Abin da ya sa gidan ya dawoma sunan Shehu Tijjani da sunan ɗariƙarsa ne ya sa intisabi da Shehu Tijjani da ɗariƙarsa Shehu Ibrahim, shi ya wanzar da gidajen ba, amma sun mutu baki ɗayan Kano yau. Gidan malinta wanda yake cara ya wanzu ya rayu, Allah ya raya shi, shine gidan Kabara. Ka sani ko baka sani ba, ka yadda ko baka yadda ba. Idan da lokaci a zama na gaba zan ɗan ƙara kafin in shiga maja wahabiya din, amma na so in karkare yau da 'yan misalan da na bayar akan maja Tijaniya ya isa. Abin da nake ƙoƙarin faɗa shine yan uwa su gane maja tsohuwa ce ta ɓangaren Tijaniya din ma, kuma za mu zo ta kan wahabiyawa. Sai mun gafara, wallahi a gajiya na dawo. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mun samu wannan zama ne ta hanyar social media a yau ranar Alhamis 16 ga watan 12 shekara ta 2021. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Jet 4 Daurawa Furniture, ko ya neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. Ma haɗa zama na gaba.